أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman duniya, barkanmu da yau, da fatan an wuni cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Allah kuma ya sa mu ga dare lafiya. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Al'umman duniya, barkanmu da yau, barkanmu da wannan sake haɗuwa a cikin wannan channel namu mai albarka, Kogin Asiri TV. Muna fatan al'umma suna jin daɗin manya-manyan sirrika fitattu da muke fito musu da shi cikin wannan gida mai albarka. Muke ƙwaƙulowa, muke zaƙulowa, ganin al'umma yadda suke sauraron mu akai-akai, suna fahimtar abubuwan da muke gaya. Muka ce to bari mu ci gaba da fito da manya-manyan sirrika a wannan gida domin a gudu tare a tsira tare da izinin Allah. To a yau wannan gida namu mai albarka ya yi babban baƙon asiri kamar haka. Sakamakon ba mu taɓa kawo irin wannan asirin a wannan gida ba. Ganin yanayin yadda jama'a suke tururuwa akan wannan gida namu su saurari abin da muka sa, kuma suna danna mana subscribe. To shine muka ce to bari mu ci gaba da fito da manya-manyan asiri game da dafa'i, tsarin jiki kenan ko? Dafa'i shine ake nufi, tsarin jiki kenan ga dukkanin wani magauci, maƙiyi, azzalumi da zai cutar da kai ko ta hanyar baki, ko ta hanyar asiri, ko ta hanyar maita, ko ta hanyar ya tura maka aljani a jikinka ya daƙile ma harkokinka, duk abin da ka taɓa baya albarka. In ka yi kasuwa ga ruwa-ruwa za ka samu kuɗi, amma sai dai abubuwa su ƙi tafiya, na gaya maka. To da izinin Allah wannan sirri namu ya ɗauke shi, to amma a cikin kashi uku zuwa kashi ɗaya za mu yi bayani a kai, sai kashi ɗaya biyun kuma sai wani lokaci in Allah ya sake haɗa mu. Sai mun sake waiwaiwa kan irin wa'annan sirrika da izinin Allah. Na'am. To a yau wannan sirri to muka ce za mu yi bayanin shi guda ɗaya daga cikin kashi ukun da muka yi bayani da izinin Allah. To kashi na ɗayan shine kamar yadda ake ganin mun rubuta wannan aya, an bubbuɗe wannan mimun mimun ɗin. To albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, albarkacin kuma na Fatimatu radiyallahu anha, wannan sirri za a ga abin mamaki duk wanda ya jaraba shi. Ana rubuta shi ƙafa bakwai ne. Wannan duk inda muka buɗe za a rubuta wa min sharrin hasidin iza hasada, wa min sharrin hasidin iza hasada. Amma ana rubuta shi da tawadan muski da zafaran wanda ake haɗa shi da ma'ul wardin nan. Abin da ya sa muke gaya muku haka, sirri ne mai ƙarfi, sirri ne wanda ba kowane irin jagajagan tawada mutum zai samu ya rubuta da shi ba fa ya tashi. Dole sai an samu tawada, kalfiyan ɗin tawada daga cikin tawadodin ma zaɓaɓɓun a rubuta da shi. Don wannan sirri ne na a zo a gani, aka rubuta shi ƙafa bakwai, duk cikin wannan gurare za a sa wa min sharrin hasidin iza hasada, wa min sharrin hasidin iza hasada. Za a samu citta ƙwaya uku. In aka samu citta ƙwaya uku, za a zuba a cikin wannan ruwa na rubutu idan an wanke. To wannan ruwan rubutu an wanke, za a tafarfasa shi a ruwa ya dahu, ya dahu, ya dahu, a tabbatar ya dahu. To sai a ɗauko a cire wannan citta a binne a inda ba za a taka ba, sai ka sha. In za ka kwanta bacci, ka yi na yau, saura na gobe, saura na jibi, to dukkanin wani asiri da yake jikinka, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai gaggauta ƙauracewa, ko wani rashin lafiya ko wani ajiya da sauransu. To insha Allahu za su ragu alfarman annabi. Dan ma ba mu kawo sauran su manya-manyan sauran sirrika irin nashi guda biyun ba, da kun ga abin mamaki, amma a ci gaba da bibiyan mu, insha Allahu yana nan tafe. Yana nan tafe insha Allahu. Kuɗi ne kake riƙewa, manya-manyan kuɗi ba sa albarka, ka rasa me ke maka daɗi. To insha Allahu wannan sirri zai baka taimako da izinin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.